Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Cin Amana kashi na ɗaya. Da gudunta ta shigo falo tana ƙwalla kiran "Dad, Dad, Dad." Tana tafasa idanu ta ga ta inda zai fito. Kicibis suka yi a ƙofar da za ta sada ta da falonsa na biyu. Jikinta sai saurin ɓari yake, faɗuwa take tana durƙushewa nuƙurƙume shi, yayin da shi kuma ya zuba mata idanu yana kallon shi, yayin da shi kuma ya ƙara matse ta a jikin shi yana mai lumshe idanuwarsa. Cikin tattausan murya ta ce, "Na yi kewarka, Dad," ta faɗa da siririyar murya mai taushi, yayin da shi kuma ya kuma shigar da ita jikinsa sosai kamar zai tsaga shi gida biyu. "Ni ma na yi kewarki, shalele na, amma me yasa baki gaya min yau zaki dawo ba?" "Surprise zan baka, that is why." Ta kai ƙarshen maganar tana sakar masa kiss a wuya, wanda ya yi sanadiyyar dakatawar maganar da ya yi nufin yi. Jikinsa ya ɗau ɗumi sosai, yayin da ita kuma ta fara ƙoƙarin barin jikinsa, amma ta kasa saboda ba ƙaramar matsa ya yi mata ba. "Dad," ta faɗa da ƙarfi ganin tunaninsa ya tafi wani guri daban. Murmushi ya sakar mata yana mai sauke lallausan kan leɓɓanta yana bata hot kiss. Murmushi ita ma ta sakar masa, ya ja hannunta suka fita daga falon zuwa falo na biyu. Dining area suka nufa, ya ja mata kujera ta zauna. Da kansa ya zuba mata abinci ya kuma zaunar da ita yana ciyar da ita. Wannan ya zame masa jiki a kuma na ce ƙa'ida. Muddin yana gari, ita ma tana gari, da kansa zai zauna ya ciyar da ita. In kuwa baya gida, ba za ta ci abinci ba har sai ya dawo. Bayan ya gama cin abincin nata ya dube ta da kulawa ya ce, "Yanzu ki je ki wanke, ki yi wanka, ki huta, ki same ni a ɗaki mu yi magana." Miƙewa ta tana murmushi, ta ɗan durƙusa ta gefensa ta yi masa kiss a kumatu, kana ta ce, "Thank you so much, Dad." Ta juya ta bar falon, yayin da shi kuma ya bi bayanta da nufin da idanuwansa kamar ya cinye ta ɗanyen. Yana ayyana abubuwa masu yawa a ransa. Idan tana tare da daddynta, dukkan wata damuwa mantawa take. Yanzu ma haka ne ya faru da ita. Tana barin sashen nasa, damuwar da ke ranta game da mahaukaciyar nan ya dawo mata sabuwa. Ta rasa me yasa matar ta shiga ranta ta zauna. Tausayi ne ko kuwa son taimako ne? Babu mai bata wannan amsoshin, kuma zuciyarta ma ta gaza bata. Waye to zai bata? Shi ɗin ma dai babu. Tana shiga ɗakin ta wanda ya tsaya muku tsara yadda ɗakin yake, abin ba a cewa komai. Ɗaki ne wanda ya haɗu. Lokacin ne kawai ku ƙiyasta yadda ɗakin zai kasance saboda haɗuwarsa. Kayan jikinta ta shiga cirewa tana faɗawa toilet tare da soson. Ta daɗe sosai tana zuba ruwan ɗumi, kana ta yi wanka ta fito haɗe da ɗauro alwala domin ta jiyo ana kiran sallah a masallaci da ke kusa da gidansu. Nan yanzu lokacin ya juya 6 daidai ake kiran sallar magariba. Riga mara nauyi ta samu ta zura, ta saka zumbuleliyar hijabinta, ta kalli gabas yadda ta nutsu tana karanta addu'o'i. Ku ba za ku ce Nafisa ce shalelan Daddy ba yadda ta nutsu take sallarta. Ba ita ta ida ba daga ɗakinta sai da ta gabatar da sallah tukunna. Ɗakin da ta nufa, sun yi magana da shi sosai don wani nishaɗi da barci take ji. Idanuwanta har wani lumshewa suke tare da mom ta tare da shi suna hira. Dukkanin su murmushi suka sakar mata tare da buɗe idanuwansu alamun ta taho gare su. Tsayawa ta yi tana bin su da ido tana tantance tsakanin Mommy da Dad wa ya fi ƙaunarta, amsar da har yau ta kasa samunta a ƙwaƙwalwarta. Idan tana wannan tunani kanta har ciwo yake. Kusan haɗa baki suka yi wajen faɗin, "Taho mana." Tsakiyarsu ta je ta zauna, ta kamo hannayensu ta riƙe, ta kwantar da kanta a kafaɗar Mommy, yayin da Dad ya matso yana kai hannunsa wuyanta. "Baki da lafiya ne, shalele na?" ya tambaye ta cikin kulawa.
Barci ne kawai nake ji, yau ba fita kenan. Kai kawai ta ɗaga masa. Mom ta ce, "Ai ina in kika fita sai kin fi jin daɗin ki, amma barci da farar safiyan nan ai sai ki gaji da kwanciya kafin gari ya waye. Tashi maza ku mu je na shirya ki." "To ai magana za mu yi da Dad." "Kwa yi maganar idan Allah ya yi mana tsawon rai zuwa gobe." Ta kai ƙarshen magana tana miƙewa da ita. Ta matsaye ta miƙe, yayin da ita kuma ta kai dubanta zuwa fuskar Daddy. Ganin bai ce komai ba sa ta mommy ɗin. Masu karatu, idan zan shekara ina yi muku rantsuwar Nafisar ɗazu ce da ta kalli gabas ita ce yanzu mom ta shirya, ba za ku yarda ba. Cewa za ku yi wannan Rani ce cikin fim ɗin Indiya, don ba su da maraba hatta ƙwayar idanunsu da kyakkyawan murmushinta da ke ƙara fito da zallar kyawunsu. Wata arniyar riga ce a jikinta, black and white, samanta ne black ɗin mai gashi gashi, sai walwali yake da ɗaukar ido. Kasan kuma white shi kuma kamar net yake. Iya gwiwar rigar ta tsaya mata, sai santala santalan ƙafafuwanta da ke sheƙi. Ba kwalliya a fuskarta sai jan baki kawai da ya ƙara ƙawata leɓɓanta masu gwanin burgewa. Girarta a jere take gwanin burgewa, kowa ya ganta sai ya rantse tana da matuƙar kyawu. Masha Allah, yadda ta tsara ta yi kyau sosai, kowa ya ganta sai ya ce masha Allah, kasancewar ta dama kyakkyawa ce. Hakanan ta haɗa komai nata, ta haɗa complete, ta yi kyau sosai. A santala santalan wuyanta kuwa an saka mata sarƙar diamond, hakan abin hannun agogonta ma ya ɗau matuƙar kyawu. Takowa ta yi cike da natsuwa, tana tafiya takwas takwas a hankali. Kai da ka ganta ka san sai ta burge ka saboda yadda ta iya tafiya. Ta iya tafiya da takalmi mai tsinin nan. Har cikin mota ta raka ta, ta zo ta so ta je gurin Dad, mom ta hana ta don kawai ba ta so su yi magana.